Lionel Messi ya kashe dala 200,000 ya sayi wayar hannu ta kamfanin iPhone wadda aka ƙera ta da zinare guda 35 domin raba gaba ɗayan tawagar ƙungiyar Argentina waɗanda suka taimaka masa gun lashe gasar cin kofin duniya na shekarar 2022 a ƙasar Qatar. Kowace waya an zana sunan mai ita tare da lambar rigarsa ta Argentina tare da bajar rigar ƙasar mai ɗauke da taurari guda uku. A nan kuma an kammala ɗan tsohon ɗan wasan Brazil Ronaldinho mai shekaru 18, João Mendes, ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a hukumance, kamar yadda shafin intanet na ƙungiyar ya tabbatar. Wani labari ya bayyana cewa Zinedine Zidane yana cikin 'yan takara tare da Luis Enrique don zama sabon kocin Chelsea idan mahukuntan ƙungiyar sun kori kocin ƙungiyar Graham Potter, kamar yadda Diario Sport ta bayyana. A nan kuma, a wata tattaunawa da aka yi da wakilin Khvicha Kvaratskhelia, ya bayyana cewa ni da mahaifinsa magoya bayan Barcelona ne, amma Kvaratskhelia yana son Real Madrid ne. Zai iya bugawa kowace ƙungiya wasa, amma idan muka gan shi tare da Barcelona, tabbas za mu yi farin ciki. Amma ina tabbata muku da cewa Khvicha Kvaratskhelia magoyin bayan Real Madrid ne. Wani rahoto da yake fita yanzu-yanzu ya bayyana cewa Manchester City ce sabuwar ƙungiyar da ta shiga neman siyan ɗan wasan tsakiya Declan Rice daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a ƙarshen kakar wasa ta bana. Inda rahotanni suka bayyana cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi nisa a zawarcin ɗan wasan na tsan Ingila, kamar yadda Team Talk ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Houssem Aouar ya ƙi amincewa da komawa Manchester United, kuma ya amince ya koma ƙungiyar Eintracht Frankfurt idan kwantiraginsa a Lyon ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Express. A nan kuma an bayyana cewa mahukuntan Real Madrid suna sa ido sosai kan ɗan wasan tsakiya na Newcastle United da ƙasar Brazil, Bruno Guimaraes, kuma suna iya shiga neman siyan ɗan wasan a bazara idan suka gaza yunƙurinsu na siyan ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham, in ji Mundo Deportivo. A nan ma dai, wani rahoton ya tabbatar da cewa ƙungiyoyin Arsenal da Newcastle United duk suna sha'awar siyan ɗan wasa Lucas Paqueta daga West Ham United a wannan bazarar, kamar yadda Fichajes ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa makomar ɗan wasan baya Nacho Fernandez a Real Madrid ba ta da tabbas. Don haka ne ma hukumar ƙungiyar ta sanya ido kan matashin ɗan wasan baya na Benfica, Anthony Silva mai shekaru 19, domin cike gurbin Nacho ɗin a filin wasa na Santiago Bernabeu. A nan kuma, a wata tattaunawa da aka yi da shi, tsohon ɗan wasan Liverpool Sadio Mane ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta dawo kan ganiyarta, inda ya ƙara da cewa na tabbata za su shawo kan lamarin da suke ciki. Sun samu raunuka da yawa da gwaje-gwaje masu tsauri, amma Jurgen Klopp tabbas shine mutumin da ya dace ya ci gaba da aikin horar da ƙungiyar. Mane ya ƙara da cewa Jurgen Klopp zai jagoranci Liverpool ta dawo kan sharafinta daga wannan kakar wasan. 'Yan wasan ƙungiyar na tabbatar da cewa suna son shi. Wani rahoto ya bayyana cewa a yunƙurin da take yi na ganin ta sabunta ƙungiyarta, an bayyana cewa manyan 'yan wasa biyu da Real Madrid take son sake yin zawarcinsu a bana su ne Jude Bellingham, ɗan wasan tsakiya na Borussia Dortmund, da kuma ɗan wasa Josko Gvardiol na RB Leipzig, kamar yadda Diario Sport ta bayyana. A wata ƙididdiga da aka fitar, an bayyana cewa babu wata ƙungiya daga manyan league-league guda biyar na Turai wanda suka haɗa da Premier League, La Liga, Serie A da Bundesliga da Ligue 1 na ƙasar Faransa da ta samu nasara a dukkan gasanni kamar Manchester United a kakar wasa ta bana. Manchester United dai ta samu nasarar wasanni ne guda 30, inda Real Madrid ke biye mata baya da samun nasara guda 28. Napoli tana da nasarar wasa guda 27, Barcelona wasa 26, Manchester City tana da wasanni guda 26, PSG 26, Arsenal ta samu nasarar wasanni guda 25. Wani rahoto ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City na son su siyar da Bernardo Silva ga Barcelona a bazara idan ƙungiyar ta Spain ta yi masa tayi mai kyau. City na tunanin a biya ta euro miliyan 80, wanda ke da wahala ga ƙungiyar ta Blaugrana, kamar yadda jaridar Sport ta wallafa. A nan kuma an An bayyana cewa Manchester United na daga cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin matashin ɗan wasa Romeo Lavia. Haka zalika sun bi sahun ƙungiyoyin Arsenal da Chelsea a takarar neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na Southampton, in ji Daily Mail Sport. A wata tattaunawa da aka yi da kocin ƙasar Argentina Lionel Scaloni akan yiwuwar samun sabbin fuska a cikin tawagar ƙungiyar ƙasar Argentina, kocin ya ce, idan ɗan wasa yana da shekaru 17 kuma yana da kyau da inganci sosai, tabbas zai kasance a cikin tawagar ƙasar Argentina. Scaloni ya ƙara da cewa ba za mu duba sunan ɗan wasa ko kuma matsayinsa ko kuma sunansa a duniya ba. Za mu yanke shawara ne kawai tare da cancanta. Wani rahoto ya bayyana cewa Steven Gerrard ya ja hankalin mahukuntan Paris Saint-Germain PSG a matsayin wanda zai maye gurbin kocin ƙungiyar Christophe Galtier, kamar yadda jaridar Scottish Daily Express ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan Liverpool na da yaƙinin za su iya shawo kan ɗan wasa Mason Mount ya bar Chelsea zuwa Anfield. Mount bai ji daɗi ba a Stamford Bridge yayin da yake son daidaitawa tare da sabbin mamallakan kulab ɗin a Stamford Bridge, kuma a halin yanzu Mount yana dab da rasa gurbinsa a ƙungiyar ta Chelsea, in ji Talksport.